Labarin wani bawan Allah, aka ce ya yi kuka, ya yi kuka, ya yi kuka da akun shi ya mutu. Aku, aku yake da shi, babbaga'u ko aku za ku yana maimaita maganan mutane. Akun shi ya saba kullum yana jin ana la ilaha illallah, saboda makaranta ne, malami yana da makaranta, sai ya ji ana la ilaha illallah, subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah, sai aku ya iya. Shi ma kawai sai ka zo ya kalle ka ce la ilaha illallah. A'a, aka ce madalla, akun malam har ya iya cewa la ilaha illallah. Daga nan kawai wannan ya zo mai da gyada, wannan ya zo mai da wake, wannan ya zo mai da kaza, kai ta ji da akun nan, saboda yanzu aku har ya iya la ilaha illallah. Wannan aku ana jin daɗin sa. Malam, ran nan aku kawai ba sai mage ta zo ba, ta damƙi aku, malam, ta kashe shi. Yana ji akun nan na kuka, kafin a zo mage ta kashe shi. To kawai da rana malam ya dinga rusa kuka, ya yi ta kuka. Malam, saboda aku kake kuka? Bari a so ma wani. Ce ba saboda aku nike kuka ba. Ya ce abin da ya sa nike kuka, akun nan yana faɗin abin da bai san amfanin shi ba, saboda a lokacin da magen nan za ta kashe shi, da ya san amfanin abin da yake faɗi, da a daidai lokacin ne ya kamata ya faɗe shi fiye da kowane lokaci. Da sadda magen nan ta damƙai, ba sai ta cewa la ilaha illallah, la ilaha illallah, da ya san ma'anarta, saboda kaga dan yayi kalmar shahada. Ya ce to ba akun ba ne damuwa, da yawa yau mutane suna nan ba su san ma'anar la ilaha illallah ba, ba su faɗe ta da gaske ba a zuciyarsu. Idan suka zo mutuwa, ko za a ce masu su ce la ilaha illallah, wallahi wani abu za su riƙa faɗi daban, ko su koma yaren garinsu, ko su faɗi wautar da suke yi. Yanzu akun nan da ya zo ana mage na kama shi, sai ya koma wauta irin tashi, sai ya fara kuka irin nashi, yana kyau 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 kyau, kuka irin nashi. Ya ce to su ma jahilai haka, yin sun zo mutuwa, wani ko an zo ana mai kalmar shahada, saboda zuciyar ta riga ta tafi, ya zama ɗan duniya, duniya yake kallo. In an zo ana mai la ilaha illallah, sai dai ya riƙa faɗi abin da rai shi ke so. Kuma ba a yi ba. A nan an yi a aikace nake gaya maku. Wata rana ina investment house zan shiga karatu, wani ya bugo man daga Zaria, ya je Zaria, ya je asibiti zai gaida wata uwarsu bata da lafiya. Ga wata ta zo mutuwa, ana ce mata la ilaha illallah, mama ki ce la ilaha illallah, sai ta tunkuɗe mutane kawai ta ce mamar. A ce mata la ilaha illallah, ya ta banke mutane ta ce mamar, har ta mutu. Ya bugo man ya ce dan Allah malam, gashi ka sa a kunnenka ka ji matan na abin. Ta ce wallahi ba zan iya sawa ba. Bayan nan ya koma gefe shi ma ya ta kuka, sai likitan ya ga yana kuka, ya ce masa bawan Allah, ƴar uwarka ce wannan ne take ta? Ya ce wallahi ba ƴar uwata illa ƴar uwata musulma, ana ce ma wannan tsohuwa yanzu ta ce la ilaha illallah tana cewa mamar. Sai ya ce ta ainihin mu muna gani da yawa, kaga wata can ma ita yanzu ita Indiya ce, ita ma ga 'yan uwanta nan na ta mata kalmar shahada, ita ko tana cewa hoti ho, hoti ho, hoti ho, haka take ta kira har ta mutu. A nan na club a na base, wani ma'aikacin mu yake bani labari, ya ce wani yaro makwabcinsu da aka yi shi asibiti wata rana, aka zai mutu, aka yi ta mai kalmar shahada, shi sai dai ya riƙa cewa sai ba sa, a ce la ilaha illallah sai ya ce sai ba sa, wai sai Barcelona, Barcelona yake ta kira. To aga yaya ka gani? To shine shi malamin ya sa shi kuka, kaga abin da ya kalla, ya ce wasu za su mutu, kana ganin su kana kyautata zato kansu, amma sun zo mutuwa Allah bai yarda da su ba. Ya Allah ka tsare mu, Allah kada ka jarrabe mu da wannan masifa. A ce mutum ya zo mutuwa a mai kalmar shahada ya ta faɗin shirme, ai gara wanda ya shiru ma. Amma a faɗi ma mutum ya dinga kwashe-kwashen maganganu, ko ya faɗi maku ya ce ku yi haƙuri ba zan iya faɗi ba, kuma to wannan ku yi haƙuri ba zan iya faɗin ba bai fi wuya ba akan kalmar shahada. Amma Allah bai so mutum ba zai yi ba. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Allahumma ja'alna minhum. Allah tabaraka wa ta'ala yana tabbatar da waɗanda suka yi imani bil qawli thabiti, da magana tabbatatta a duniya, shine a nan duniya za su dinga faɗin wannan kalma la ilaha illallah, ba sa jin tsoro, ba sa shakka. Wa fil akhirah, haka na a lahira, in sun zo mutuwa su faɗi kalmar shahada, in an je lahira a tambaye su a kabari kuma su faɗi cikin sauƙi. Ya Allah ka taimake mu. Naka wannan.